Ke? Wai sake zuba mun ruwa a cikin kwalbar giya na?
Kai haƙuri. Na ji doktoci suna cewa giya yana ɓata hanta. Shi yasa nake so in taimake ka kamar yadda ka taimake ni.
To kin ga baran gaya miki. Kar ki ƙara taɓa komai a cikin gidan nan ba tare da izini na ba.
Shikenan. Na ji, ka yi haƙuri. Ga abinci nan na dafa. Yanzu dai? To, ga abinci nan na dafa ma. Ban san ko za ka iya cin girki na ba. Idan ka ci kaɗan zan zuba ma, idan ka ci ka ji da daɗi, in ya so sai ka daɗa.
Ƙara ta min giya ta haka wani.
Kuɗin da ka ajiye min da shi na fita na je na yi cefanen duk da zan yi na abinci, kuma na gyara kicin, na sai duk abin da ake buƙata a kayan girki. Duk lokacin da kake buƙatan abinci ka yi min magana, zan dafa ma.
Ta yi abinci yarinyar nan. Rama kamar ta san yunwa nake ji wallahi. Allah ya taimake ni.
Ina ne gabas a gidan nan? Ina so in yi sallah.
Gabas. Ai ina tunanin nan nan ne. Kai, kalli nan. Shimfiɗa kawai ki kalli nan ne gabas kawai.
Amma na yi mamakin kasancewanka musulmi. Da yanayin sunanka da nake ji, da al'amuranka da kake tafiyarwa na rayuwarka, gabaki ɗaya bai kama da na musulmai ba. Kai, ko ni nan da na baro gidan iyayena, halina ya fi naka kyau. Yanzu ka duba ka ga, a ce kaman ka, eh, a ce wai kaf gidanka ba darduma.
Ke, ki iya bakin ki. Ni musulmi ne. Sunana Isa. Jan kuma da ke jin ana faɗa in kiya ta ce. Ni a masallaci nake sallah ba a cikin gida ba, shi yasa ban san gabas ba a cikin gida.
To, ga gabas nan.
To kuma dama ke shina shine za ki tsaya ki rena mun hankali.
Ɗazu da na fita cefane, sai na ga masallaci a unguwan nan, sai na lura na ga inda yake fuskanta. A nan na samu haske.
Ai dama ni a nan nake sallah. Yadda kina mun wani abin nan.
Ya kamata ka tashi kai ma ka yi sallah. Domin sallah yana rage ayyukan alfasha da kuma na sabon Ubangiji.
Ke da ke yawon duniya, ke ce za ki gaya min gaskiya?
Kar ka duba ayyukan da nake yi, gaskiyar da na faɗa maka, ita za ka duba ka ɗauka ka yi amfani da ita. Domin kuwa sallah ita ce abu na farko da idan ka mutu za a fara tambayar ka. In ta yi kyau, komanka ya yi kyau. In ba ta yi kyau ba, ta ɓaci, komanka ya ɓaci. Amma ka zauna ka yi tunani.
Gaskiya ta faɗa. Akwai wani abu na musamman da zai haɗa mu da ita. Zan rinka sallah insha Allah.
Mudi ya aika yaransa sun tare kwastomominmu a hanya, sun musu ta'addanci, sun ƙwace kayan da suka siya a hannunmu gaba ɗaya.
Na yi tunanin haka, mai gida. Shi sa tun farko na so mu sa idanmu da tunaninmu a kansa.
To ina so su san cewa sun taɓo wa kansu balbalin bala'i.
Abin da ka ce a shi za a yi, mai gida.
Don haka John,
Boss.
Ina so a yi shara, fili ya yi kyau.
An gama, boss.
Ke? Wai ku dan kokin nan ba kwa ji me ake gaya muku ne? Ki dalla suke ta dalla. Ke ma yi baya. Ba wata ɗan kanya da muke tare da ita nan za zo ta raina mana hankali. Sai abin da muka ce ku yi shi za ku yi, abin da muka ce ku yi dole ku za ku ka'ida. Wasu ƙananan arna da Next time, kakka ƙara mana sallama a nan, ba mana sallama.
Bayawa.
Zuba. Ya zai kai ana aikenka kana zuwa a wannan ma cikin tsoro ne ko? Gaya mai gidanka in dai zai dinga aiko ka kana zuwa gaban mu kana tsoron mu. Harkar mu harkar karɓa muka sani kawai. In ka kawo mana cittar kawai, mu karɓa karɓar kawai mu sauke ma kaya. Amma kana zuwa wajen mu jikinka yana rawa kana tsoron mu.
Sorry, Baba.
Eh, ji mana. Je miki.
Ka fi kowa sanin me san.
Me?
Eh.
Kina tambayar me tsakanina da ita?
Eh.
Na ina ne? Na zuwa ne.